Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wato wannan hali da aka shiga ciki, hali na ibtila'i, hali na saukan tsanani, to daga cikin abubuwan da yake yaye shi koyaushe muna ta faɗa shine wato jin ƙai daga Allah.
Na'am. Na'am.
To shi kuma jin ƙai daga Allah yana da sabubba. Daga cikin abubuwan da suke kawo jin ƙan Allah shine jin ƙan bayinsa.
Na'am.
Allah yana so a ji ƙan bayinsa.
Na'am.
Duba ka ga ƙissar da ya zo a cikin Sahih Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wannan wani attajiri da yake yin ciniki da mutane, cinikin bashi, ya sayar musu da abubuwa daga baya su biya shi.
Na'am. Na'am.
Yana da yara da suke zuwa karɓo kuɗi, sai yakan ce musu idan kuka je kuka samu mutum yana cikin wahala, ku kau da kai ku ƙyale shi, ni ma ina fata Allah zai ƙyale ni.
Na'am. Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai ce masa mu ne muka fi cancanta wato a mu kau da kai, mu afuwa, ba kai ba, kai ma je ka an yafe maka.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
To dama kuma burinsa kenan.
Na'am.
To haka wannan shine sanadiyar saukar rahama.
Na'am.
To a cikin irin wannan hali da ake ciki mun lura za ka gani wato duniya kacif ɗinta ana ta ƙoƙarin a ba da tallafi da ba da taimako da musulmi da ba musulmi ba.
Na'am.
Duk ana ƙoƙari saboda shi tausayin ɗan adam abu ne wanda Allah ya sa shi a cikin asalin halittar ɗan adam.
Na'am.
Yana cikin fitra ko babu, tun kafin zuwan, tun kafin ma tarbiyyar addini ta ƙara haɓaka shi, ta ƙara gyara shi, dama akwai asalin wannan tausayin a cikin zukatan 'yan adam.
Na'am.
Saboda haka wannan tausayin ya wajaba ya zamanto kan cewar musulmi da muke da itikadin cewar wannan hanya ce ta saukar rahama a cikin al'umma, da kuma mu kanmu mu samu sharewar hawaye daga Allah.
Na'am.
Domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah.
Na'am.
A wata riwayar man farraja an akhihi kurbatan farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah.
Na'am.
Wannan riwayar ita ce ma ta sa Imam Nawawi yake cewa yayewar bakin cikin da ya ce akhihi ba ukhuwa yan uwantaka ta imani ba, a'a yan uwantaka ta insaniya ta ɗan adam.
Na jini. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka hatta wanda yake ba musulmi ba a taimaka masa, in aka taimaka masa akwai lada. Domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wani wanda yake da hanta wato ɗanya akwai lada a cikin wato ihsani gare shi.
Allahu akbar.
Saboda haka lallai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su abin hannunsu, ya ba su ikon taimakawa, ga kakarsu ta zo, ga dama ta zo wadda yake za a samu yafewar zunubai, za a samu ɗaukakar daraja a wajen Allah ta hanyar miƙa wannan tallafin,
Na'am. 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 Na'am.
wanda musamman wanda yake da ikon ya tsaya a kan ganin cewar tallafin da zai bayar ya samu waɗanda yake za su kai shi ya zuwa ga mabukata ɗin.
Na'am.
To wannan shine yafi, domin ƙarin lada ne, ga ladan bayarwa, ga ladan hidimar kaiwa ga mabukata ɗin.
Na'am.
In kuma wannan ya gagara, ba shi da lokaci ko ba shi da waɗanda yake za su yi, to hukuma ta buɗe ƙofar ta, ita ma tana karɓan wannan tallafin. An kafa kwamitoci waɗanda suke karɓan tallafin, kuma an sa kamar mu a nan Kano an sa amintattun mutane waɗanda yake za su karɓi wannan tallafin kuma su raba shi a cikin al'umma.
Masha Allah. Na'am.
To sai a ba su, kuma a yi tawassuli da wannan, a sa niyya akan cewar wannan abin da ake yi ana yi ne domin neman saukar rahamar Allah, wanda da rahamar Allah, da rahamar ne Allah zai yaye mana wannan annoba.
Allah. Na'am.
Kuma wato akwai wani janibi na wannan tallafi da ake buƙatarsa.
Na'am.
Ka faɗi cewar wannan rashin zirga-zirga da irin halin da al'umma ke shiga ciki, saboda akwai mutane da dama wanda yake sai sun fita ne za su samu abin da za su ci.
Na'am. Na'am.
Da ai banda wannan ma wato akwai ba a san irin abubuwan da za su biyo baya bayan yayewar wannan cutar ba ma.
Saboda durƙushewar tattalin arzikin duniya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Yanzu kana gani ana cewa halin tattalin arzikin duniya durƙushewarsa ya fi abin da ya faru a shekara ta 2008, lokacin da aka samu a faduwar da karyewar manya-manyan kamfaninnikan hada-hadar kuɗi na duniya, bankuna suka kusan karyewa.
Na'am.
To an ce wannan har abin da ake hasashe zai fi munin wannan. To muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya laddafa mana, kuma a ƙaunan mu kenan.
Subhanallah. Amin. Amin.
To shi wannan tallafi zai taimaka hatta abin da zai biyo baya bayan wannan wato annoba wanda muke roƙon Allah ya nuna mana, ya gaggauta mana, ya gaggauta kawo ƙarshen ta ga al'umma baki ɗaya.
Amin. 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 Dakta, akwai daga cikin abun nan, wato taujihat da hukumomi suke bayarwa, dokoki da sharuɗa da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin kare kai daga wannan cutukan shine kulle garuruwa misali.
Na'am.
Waɗansu malam suka yi amfani da wannan damar su dinga ba da rashawa misali domin su fita daga gari ko su shiga garin da sauransu. Wanda misali kamar misalin jihar Kano ana ce gashi an kulle gari, wani lokaci sai ga waɗansu sun je sun fita bayan daji ko ta wani abu sun je sun shiga garin sun kawo mutane daga garuruwan ma da misali kamar daga Lagos da ake tunanin abin ya yi yawa misali. Malam, wani kira za mu waɗannan mutanen ganin cewa hukuma sun yi daidai ƙoƙarin su domin kare al'umma, waɗansu kuma suna bin son zuciya su shigo da waɗansu abubuwa?
Wato shi a kamar yadda mun taɓa faɗa a wannan mimbari, kuma na ji malamai ma duk sun yi magana akan cewar ɗa'a ga shugabanni, ɗa'a ga hukuma a cikin abin da yake ma'arufi ne, wato abu wanda yake sananne karɓaɓɓe a cikin shari'a, wajibi ne.
Na'am.
Domin a dukkan abin da aka yi domin maslahar al'umma, to an yi shi ne domin a biyayya a gare shi. Idan mutum zai zamanto cewar ya bi ta bayan fage ya saba, kuma yana ganin wannan abin da ya yi daidai ne, to ai ka ga gabaki ɗaya ya zamanto kan cewar hukumar ta zamanto hoto kenan. Saboda haka duk irin waɗannan hanyoyi da ake bi, ya kamata mutane masu yin wannan su san cewa saba ma Allah suke yi.
Na'am.
Domin abu ne wanda yake akasin maslahar da ake so a ɗora al'umma a kai. Kuma su shugabanni su ne suke da alhakin tabbatar da cewar an samu maslaha, kuma maslahan nan an samu an aiwatar da ita, an zartar da ita.
Na'am.
Don haka wannan abin da suke yi, na farko dai rashawa da ake bayarwa, Allah ya tsine ma mai ba da rashawa, ya tsine ma mai karɓa. La'anallahu rashi wal murtashi.
Na'am.
Wanda yake ba da rashawa da wanda yake karɓa, wanda yake neman a bashi rashawa, duk Allah ya tsine musu. To zaka je kai ma kanka tsinuwar Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sannan ga shi kuma saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, domin shi ne ya umarni kan cewa lokacin annoba din wato a killata, a zamanto a waje ɗaya, ba fita ba shiga.
Na'am.
Abin da ya wajaba kenan a yi. Saboda haka abin da kaga abin da gwamnatoci suka yi na wannan abu ne wanda yake kyakkyawa, wanda mutane ya wajaba a ba da haɗin kai domin a gudu tare a tsira tare.
Na'am. Gaskiya.
Maslaha ce ta al'umma baki ɗaya.
Na'am. Na'am. To Allah saka alkhairi dakta, da fatan masu kallo sun saurari nasihu da dakta ya gabatar kuma za su yi aiki da shi. Allah kuma ya kare mu daga waɗannan fitintunu da suka kunno kai.